Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da yammacin yau Juma'a Haji babbar rana. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin mai tarin albarka, filin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi daga nan tagwayen tashoshin masu albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa Muke Magana, har ma da shafukan sada zumunta. Barkanmu da Juma'a, da fatan Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya datar da mu da rahamarsa, Allah ya mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ya yaye mana dukkanin damuwa, marasa lafiya ya ba su lafiya, mu kuma ya inganta mana lafiyar tamu don arzikin Annabi. Iyayenmu da suka gabata da masoyanmu da 'ya'yayenmu da walidan walidanmu da malamanmu, Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya jaddada rahama a gare su, Ubangiji Allah ya yalwata makwancinsu, ya kyautata musu, ya sa suna dausayin Aljannatul Firdausi, mu kuma ya mana alfarmar cikawa da imani, mu shiga kabarin da imani, mu tashi da shi. Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a, ‘ya'yayenmu, matasanmu, da waɗannan masifu da suka yi yawa na harkar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da harkar daba-daba da dukkanin waɗansu abubuwa na ɓacin rai na damuwa, Ubangiji Allah ya kawar mana da su don arzikin Annabi. Abubuwan da suke gabato mu na harkar zaɓuka, Ubangiji Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari adalai wanda za su ji kanmu, kuma Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ya ɗora musu don arzikin Annabi. Allah kar ka bar mu da son zuciyarmu, ka tsare mana imaninmu, mutuncinmu da addininmu. Malam Auwal, yau ma muna tare, wakilin talakawa, matashi na matasa mai da, amma yau na ga kana ruwa da 'yan majalisa majalisa ma. Ta tarayya ce ko ta dattijawa?
Yau Juma'a ce, shi yasa. Kin san ranar Juma'a an ce ai sunna ce. Ka duba kayanka na ƙasan akwati. Ka sa turare. Yawwa. Ko ba komai kai wa talauci barazana. Ka je kuma kin san da ke ai mun je ɗaurin aure Na abokin aiki
Haka ne. Sarki Aliyu Musa albarka Malam Aliyu. To Ubangiji Allah ya sa an yi a sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya albarkaci rayuwar auren tasu gaba ɗaya, kuma ba su zuriya ɗayyiba. Ya tsare su daga dukkan abin ƙi dan arzikin Annabi. Alkhairan da ke ciki kuma Allah ya datar da su da mu duka baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
To madalla.
Masu kallo kuma barkanmu da yamma. Na gaida Hajiya kaɗai, ban gaida masu kallo da sauraro ba.
A to in ce irin su ɗan Alhaji su, ya sunansa, Almiskin, duk suna nan suna jin ka. To, yauwa.
Da sauransu.
Su ce to yau ya aka yi Malam Awali ya manta da abokan hulɗa sai ya kira mutum ɗaya kawai. To madalla, alhamdulillah, masu kallo da sauraro, filin Ina Muka Dosa kenan, kuma alhamdulillah kowa ma'aikata gaba ɗaya ɓangaren rediyo da talabijin wato an yi harama na ganin shirin ya ishe ku, babu wata inda inda insha Allahu. Batun da za mu tattauna a kai shine shi ma wani batu ne da yake ta kara kaina a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yada labarai har ma da mujalloli, shine batun soke lasisin bankuna, ƙananan bankuna ko kuma bankunan da ake cewa na 'yan kasuwanci, microfinance bank, wanda aka yi har guda 46, wanda babban bankin ƙasa ya soke lasisin su saboda sun kasa cimma wato buƙatu na gudanar da ayyukan banki, waɗanda suka gaza watakila da rashin tsayar da isasshen jari da zai tafi da bankin da kuma dakatar da ayyukansu ba tare da sun sanar da ita wannan hukuma ta wato babban bankin ƙasa ba, da dai nau'e-nau'en wato abubuwa da suka bijiro da su da yawa dangane da dalilan da suka sa aka soke wannan wato shi microfinance bank, wanda a cikin 46 ɗin nan gaskiya sai in ce kusan kamar mu jihar Kano ma mu abin ya fi shafa. Jihar Kano wadda take ita ce cibiyar Da cinikayya, wanda ƙananan 'yan kasuwa za su iya amfani da bankin su kai 'yan kuɗaɗen su, kuma in suna neman ɗan tallafi ko amin rance na kuɗin da za su ƙara su ja jari, ko in sun yi ciniki, abin da suka ɗauka daga cinikinsu za su kai cikin bankunan nan su adana. To abin shine ya fi shafar mutum da har bankuna ɗaya har guda 13 a ƙananan hukumominmu masu albarka 44 aka rufe su, wanda gaskiyar al'amari wannan ba ƙaramar tawaya ba ce da kuma naƙasu dangane da wato abin da zai bunƙasa tattalin arzikin wato al'umma da kuma ƙasar ma ita baki ɗaya ba. To amma dai ala kulli halin, idan mun shiga cikin shirin tsundum, za ku ji wato dalilan da ita gwamnati ta bujuro da su da kuma sunayen bankunan da kuma watakila garuruwan da aka yi, saboda waɗanda ba su samu damar sun karanta ba a shafukan sada zumunta ko kuma a mujallu ko kuma a kafafen yada labaran ma, ba kowace rediyo bace ko talabijin za ta faɗa, tun da sunaye har guda ɗaya 46, abun da yawa zai ɗauki airtime ko ake cewa zai ɗaukan mana lokaci da yawa. To amma dai mu hasa kuma filin Ina Muka Dosa, tun da shi kullum burinsa shine ya ga cewar ya biya wa al'umma bukatunsu na irin abubuwa da suke damun su. Don haka Malam Awal insha Allahu zai karanto mana wato waɗannan bankuna sunayensu ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma idan ya karanto mu ɗan yi ɗan sharhi kaɗan kafin mu je ga wata tattaunawa ta musamman da ya yi ta wato wayar tangarawa ko kuma in ce ta Zoom da shehin malami wato Professor Aminu Daneji, wanda yake ƙwararre ne kuma masani akan harkar tattalin arziki na duniya ma baki ɗaya, ba na ƙasa ba, ba kuma na jihar Kano ba, wanda yake daga jami'ar wato Ahmadu Bello da ke wato Samarin Zaria. Saboda haka bari mu fara. Malam Awal, kaji ɗan abin da na ce za mu ɗan tattauna a kai, maudu'i da muka ɗauka, soke lasisin waɗannan bankuna da muke ganin kamar suna kusa, kuma dama ana kukan targaɗe ne, sai kuma wai ga karaya ta samu, domin ana ta kukan cewar ba mu da bankuna isassu a arewacin ƙasar nan. To kuma ɗan waɗanda ake da su ɗin ma to an ce an soke su tunda ba manyan bankuna ba ne. Yaya kake ganin wannan al'amura? Ko za ka fara ɗan yin sharhi kaɗan tukunna, sannan sai ka shiga ka karanto mana sunayen bankunan nan da aka
Musamman na jihar Kano. To Hajiya, kamar yadda kika ce ana kukan targaɗe sai ga karaya. Dama kusan an fi shekara muna yin ƙorafi. Ba zan manta ba, Alhaji Hamisu Isa Sharifai a wannan teburi ya taɓa yin wata magana da ya bankaɗo wani abu na cewa yanzu fa kana neman rancen miliyan 50 to sai ka dangana da Ikko. Dukkan gidanka a jihar Kano ba kadara ba ce da banki zai karɓa ya baka rance. Kuma duk babban ɗan kasuwa ya sani bai iya baka iya zama babban ɗan kasuwa sai ka yi rance. Yanzu ai ana ta cewa misali matatar Dangote, matatar Dangote, amma matatar Dangote kuma nawa gwamnatin tarayya ta bashi rance? Hannun jari mutum nawa ne suka saya? To duk inda ake magana arziki, kama kama ake wa kuɗi. Kuɗi ba a yin su mutum guda, Hajiya, sai kama kama. To dama a arewacin Najeriya ga halin da ake ciki. Jihar Kano ita ce jihar da a iya cewa kusan duk bankin da kake nema akwai wakilcinsa. Ko da babu gininsa musamman, za ka samu a cikin wasu bankunan sun ɗan wari wani sashi sai su ce suna da window na banki kaza. Amma in ka je jihohi kamar jihar Jigawa, in ka cire garuruwa kamar Ringim, ban tunanin yanzu ma akwai banki a Ringim. Ka je Haɗeja, Gumel, Dutse, bana tunanin daga cikin waɗannan da na lissafa ko akwai wani gari da ke da banki. Kuma balantana yanzu ka ce ka je Katsina, ko da ke Katsina jiha ce da take da birane nata, ba kamar jihar Kano da birnin take iya tsakiyar jihar ba. To amma abin da muke magana, Hajiya, shine dama dai akwai wannan korafin na rashin bankuna, kuma rashin bankunan ya daɗe yana mai da mu baya a kan harkar tattalin arziki. Don yanzu, Hajiya, zan iya faɗa miki kusan a ce ƙauyanci ne ka ɗau kuɗi kana yawo da shi. Yau za ka tafi, misali za ka tafi Lagos, to kana nan Kano kana harkar kasuwancin ka, za ka je sari. Kin ga za ka ɗauki wannan cash ɗin ne ka kai banki, su kuma banki su saka maka account, sai ka je can ka zara ko ka tura. To amma ƙarancin bankunan na, Hajiya, har yanzu akwai wuraren da an ka je za a ga kuɗi murara, wanda wannan abun na farko yana jawo ƙaruwan cututtuka. Mutane da yawa ba sani ba, shi yasa Ɗaya daga cikin abin da ke yaɗa cuta akwai kuɗi, takardar kuɗi.
Saboda chemical ɗin da ake haɗawa.
Wannan ya taɓa, wannan ya taɓa. Ba ma ta chemical ɗin ba.
A duk da haka ɗin ma shine ai uwa uba.
Misali, me wannan cutan ya karɓa, ya taɓa da hannunsa ko ya gogi fuskarsa ko wani wuri da ruwan ke fita ya taɓa kuɗin, ya goge a jikin kuɗin ya baiwa wani, shi ma wannan ya baiwa wani. To in kai wasa daga nan sai ka ga an yaɗa cuta. Na biyu, rashin tsaro.
Cututtuka ma.
Za ka ga mutum ya ɗau cash yana yawo da shi, komai zai iya faruwa. To wannan dalilin yasa ake ta magana akan cewa lallai a yi ƙoƙari a samar da bankuna a arewacin Najeriya, amma da rarrafe yaro kan tashi.
Tashi, haka yake.
Dama akwai ka'ida ta kuɗi, he kana da kamar miliyan kaza, misali miliyan 200 ko miliyan 250 kafin a ce ka mallaki ƙaramin banki. Ba fa babban banki ba, hajiya.
Na gane, waɗannan na 'yan
Ƙaramin banki irin wannan na 'yan kasuwa, microfinance ɗin. To su ma kuma gashi a arewan sai ya zama da dama daga cikin waɗanda muke tunƙaho da su ba su cika ka'idojinsu ba. To dama an ce wai mai neman kuka bare an jefe shi da kashin awaki. Ga dai halin da muke ciki.
Sai ya ta rusawa.
A duk da cewa akwai wanda suka ce wai na zafafa wa gwamnati, na ce in suna ganin na zafafa wa gwamnati, su je su buɗe Channels ko TVC su kalli yadda ake barje gaskiya a faɗe ta, duk da cewa kuma su a Lagos ɗin suke. Kuma sun fi amfana da gwamnatin, amma suna faɗan gaskiya. Mu kuma a arewa mu ake wa ba daidai ba, kuma mu ake cewa muna zafafawa.
Ce ba za mu magana ba.
Allah ga mu. To abin da ke faruwa kenan, hajiya. Bankunan da aka soke wa lasisi, ƙananan bankuna a jihar Kano, sun hada da bankin nan da ake cewa Zan Microfinance da Bompai Microfinance da Now Now Microfinance da Dawakin Tofa.
Duka Ina suke? Ka riƙa faɗa ƙananan hukumomin nasu ko?
Ai Kin ji wanda aka ce Bompai, dama a Bompai yake. Now Now ma a ƙwaryan birni yake. Akwai Dawakin Tofa, akwai na Minjibir, akwai na Shanono, akwai na Sumaila, akwai na Rimin Gado, akwai Belmark shi ma a cikin birni, akwai Sikmo da kuma Tofa, sai Kano Poly da kuma Esteem Microfinance. Duka waɗannan yanzu idan a da suna gudanar da ayyuka, yanzu an dakatar da saboda sun kasa cika ka'idoji. To kamar da dama muka ce, hajiya, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Dama gwamnatin nan duk wani abu da zai sa a ce ga wani abu da yake arewa, to amma akwai damar da za a iya mai da shi kudu, to ta mai da shi kudu. To dama ga wani nan yana shashsheka, ana tunanin rai ku kai mutu ku kai, ya ce kai ku ƙarasa shi, ba yi zai yi ba. To kusan abin da ke faruwa kenan da arewacin Najeriya, kuma manyan mu sun zuba ido suna gani, wakilan mu sun gani, gwamnonin mu suna rawa, ana waƙa, suna daga hannu huɗu. Ba mu sani ban an yi hudun an ƙara yin hudun kuma ko ina za a je, Allahu ya alamu.
Allah ya barwa kansa sani.
To wannan abin, hajiya, shine halin da aka tsinci kai a ciki. Kuma masana tun daga lokacin da aka fara aka ayyana wannan cewa sokewar, sun yi wa jihar Kano musamman kuka na cewa to abin da ake magana na cewa financial inclusion, ya zama an shigo da mutane tsari. Hajiya, mu fa a gaskiyar magana taswiran samun kuɗi na zamani fa babu mu fa a arewa.
Babu.
Banda mu a ciki. Taswiran samun kuɗi a zamani wallahi babu mu. Misali yanzu, hajiya, an kika ce ai mahaifinsa yana da katafaren kanti a kantin Kwari. Yau hajiya, mutumin da yake content creator ne a social media bai buƙatar wannan kantin. Sannan an ka ji kuɗin da ake samu a soft economy, yadda ake samun kuɗi digital economy, hajiya, ba za ka kwatanta da muraran muraran da neman kuɗi ba.
Haka ne, ina ganin wannan ma ya kamata mu samu ƙwararru 'yan kasuwa a harka su zo mu baje wannan harkar digital economy.
Digital economy ya zama mu ji inda muke ma tukun.
Tunna.
Babu mu a taswiran. Kamar yanzu ne a ce a map ɗin, hajiya, ga map na amma babu kai a ciki. To kamar haka ne, babu mu a ciki. Duk abin da ake yi wasu ne kawai suke mora. To gashi wanda yake ma na muraran muraran ɗin, hajiya, wanda ake so kowa ya zama is yana da kati wanda ba sai ya yi yawo da kuɗi ba, to su ma yanzu duka an tattoshe ƙofofin.
janyo hankalin
To kuma sai mu ga ta cewa an zafafa wa gwamnati.
Haka ne, ƙwarai da gaske. To ina ganin, Malam Awwal, zai yi kyau mu dubi ita wannan tattaunawa da kuka yi ta musamman akan dalilin da ya sa wato aka soke lasisin waɗannan ƙananan bankuna, wato microfinance ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 46 a faɗin wannan ƙasa tamu, duk da tsitsitsi ɗin da ake ta fama da shi na harkar wato rashin kyan tattalin arziki da muke fama da shi, muke ta ɗan cece kuce. Ina ganin shi Professor Shehin Malami Aminu Daneji, tun da yake masani ne akan harkar da ta shafi wato tattalin arziki ga baki ɗaya na duniya ma, ba ma na ƙasa ba, ina ganin zai yi kyau mu je ga wato daraktan mu Ko domin a ɗan sako mana ita wannan ganawa da kuka yi ta musamman.
Malam Bichi.
Mu ji Bichi first.
Sunana, kamar yadda na gaya ma MI Aminu ko kuma Muhammad Daneji, kuma ni malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Sannan kuma ni associate professor ne har yanzu a jami'a. Professor ɗin muna jiran sai mai na dawo tukunna, insha Allah.
To, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya tabbatar da a dawo da statement ɗin, in ya so sai mu ji daɗin kiran professor kai tsaye.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, amin, amin, amin.
Prof, a kusan farkon makon nan Babban Bankin Najeriya CBN ya bayyana karɓe lasisin a ƙananan bankuna, wato microfinance banks, da dama a Najeriya. Daga ciki dai a jihar Kano akwai guda 13 da aka ce ba su cika ƙa'idar karɓe lasisin su. Akwai bakwai a Lagos, ɗaya a jihar Rivers, biyu a jihar Kaduna, biyu jihar Kebbi, haka dai. So amma kusan jihar Kano
A Lagos ma ana zaton takwas ne ba bakwai ba ko?
Yawwa, to abin da ya kama da haka. So abin da muke so mai da hankali a kai shine, shin menene kamar makomar yankin da ba shi da banki?
To, da farko dai yana da kyau mu fahimta su waɗannan bankunan da aka ƙwace lasisin su ba bankuna ba ne waɗanda suke conventional banks. Ma'ana ba bankuna ba ne waɗanda za ka ce kamar irin su GT Bank ko irin su Zenith ko ma irin su Taj da Jaiz da sauransu. Yawwa. Bankuna ne waɗanda daman manufar ƙirƙirarsu shine domin a samar da wani yanayi na wasu ƙananan bankuna da za su iya biyan buƙatar mutanen da watakila ko dai ba su da access da bankunan nan, duba da yadda suke. Domin su kansu wannan ƙananan bankunan wato kashi biyu ne. Akwai abin da ake kira first tier, akwai second tier. First tier suna wanda ake ƙirƙirar su, zamu gansu a cikin birane, kuma za mu ga wani lokacin har suna, especially idan muka je kudancin Najeriya, za mu ga suna da yan branches, dan su first tier suna yin har branch guda huɗu ina zato. Kuma suna yi a cikin birane, na'am, an rassa guda huɗu, na gode. Kuma za mu gansu a cikin birane, kuma suna an ƙirƙire su ne domin su biya buƙatun masu ƙananan masana'antu, musamman a harkar basussuka, domin akwai fahimtar cewa su waɗannan manyan bankuna ba sa iya biyan buƙatun masu ƙananan masana'antu, saboda watakila su masu ƙananan masana'antu ɗin nan ba su da wato abin da za su bayar a madadin bashin da za a ba su sau da yawa. Haka zalika kuma wasu masu ƙananan masana'antun ma, musamman mata da matasa, a wani lokaci ana zaton cewa ma ba su da takaddun da watakila su manyan bankuna suke buƙata domin ma su buɗe account, especially account ɗin da yake na kasuwanci ɗin ne. Idan kuma ka koma ɗaya ɓangaren, shine wanda muke kira second tier, to su ne ƙananan bankuna da ake gudanar da su a ƙauyuka. Su kuma amfanin waɗannan saboda a samu abin da Bature yake kira financial inclusion. Ma'ana wasu mutane da ba su ma da damar su samu harkar bankuna saboda watakila inda suke zaune babu manyan bankuna. Domin har yanzu duk da ci gaban da muke ganin an samu ta wato harkar financial institutions a Najeriya, za mu ga cewa idan ka je manyan jihohi ne da kuma wato manyan birane na Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za ga waɗannan manyan bankuna. So saboda haka ana samar da waɗannan ƙananan bankuna a ƙauyaku domin a biya masu buƙatar hulɗa da bankuna buƙatar su, kasancewar ba su da kusanci da bankuna. Watakila idan mutum yana so ya je banki sai ya yi tafiya ta watakila awanni kafin ya je inda banki yake. So saboda haka waɗannan bankuna da aka ita babban banki ya karɓi license ɗinsu ba manyan bankuna ba ne kamar yadda na faɗa, conventional banks. Ƙananan bankuna ne waɗanda ake kiransu microfinance banks. Kuma kamar yadda ka faɗa, da yawan su waɗanda aka karɓi license ɗin nasu, abin takaicin sun fi yawa a jihar Kano, sai kuma jihar Lagos take biya mata baya.
A to proper, dama dai can arewacin Najeriya kusan a ce Kano ce cibiyar kasuwancin su, duk da dai taken jihar Kano ne dama a cibiyar kasuwanci. To a yanzu da ya zama cewa ko dama duk wanda yake hulɗa da banki a jihar Kano ya san halin da yake shiga idan ya je manya-manyan bankunan nan. Me zai faru kenan Ya zama cewa ƙananan ƙananan bankunan nan da suke a karkara yanzu su ma an karɓe lasin ɗinsu?
To, gaskiya akwai abin takaici matuƙa kuma akwai damuwa. Kuma bari an ɗan ƙara maimaita maka abin da na faɗa, ba a iya karkara suke ba, har akwai wasu a birane. Idan ka duba ma za ga har da wasu waɗanda kusan na gwamnati ne ko kuma suna da alaƙa da wasu hukumomin gwamnati da makarantu da sauransu. So akwai matuƙar abin takaici duba da cewa dama idan ka kalli su ƙananan bankunan nan sun fi yawa a kudancin Najeriya, musamman jihohin kudu maso yamma da kuma garuruwan Yaraba da suke kudu maso yamma da kuma garuruwan Inyamurai da na 'yan Niger Delta sun fi yawa a nan fiye da a ɓangaren arewacin Najeriya. Sannan kuma ko a arewacin Najeriya ma a Kano ne suka fi yawa. Abin takaici gashi dare ɗaya an rufe kusan guda 13 ko kuma an rufe guda 13. So abin da ya kamata mu fahimta a nan shine wannan sakaci ne irin namu da kuma rashin ƙa'ida da kuma rashin yadda da ilimi. Babu yadda za a yi kullum mu ci gaba da fahimtar cewa jahilci zai haifar da ilimi, ba zai yiwu ba. Babban abin da shi babban banki ya duba wajen rufe waɗannan bankunan, da farko akwai matsala ta gudanarwa, yadda ake gudanar da waɗannan bankunan. Sannan akwai matsala na wato mafi ƙanƙantar jari da ake nema na waɗannan bankuna su zama suna da shi. Sannan abu na uku, akwai magana ta waɗannan bankuna da yawan su suna cikin bashin da watakila ma ko da an sayar da abin da suka mallaka ba za su iya biyan wannan bashin ba. Sannan to abu mafi ciwo kuma, akwai wasu ma da sun karɓi lasisin amma kuma har zuwa yanzu bai ma su fara gudanar da bankunan ba. Muna da fahimtar cewa da yawa, muna da fahimtar cewa dama shi kasuwanci na banki ba kasuwanci ba ne na 'yan arewacin Najeriya. Domin ba wai ana maganar manyan masu kuɗi irin su Alhaji Aliko Dangote ko irin su Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu ba. A'a, ko da matsakaitan masu kuɗi masu harkokin mai ɗinnan da sauransu da ka sani wanda sun fi yawa a arewacin Najeriya kuma a Kano, ai za su iya gudanar da bankuna ko da manyan ma balantana ƙanana. To amma fahimta shine watakila wasu dalilai na addini ko kuma wasu dalilai na yanda aka tashi ana ganin banki kamar wani abu na laifi ko zunubi ko kafirci yasa watakila ba su da bankuna. To amma kuma waɗanda ake da su yanzu waɗannan ƙananan, gashi abin takaici sakaci irin namu ta sa a rufe su. Sau da abin da yake faruwa.
Prof, kafin ka ɗora, tunda kai musulmi ne, kuma kana da fahimta sosai dangane da abin da ya shafi tattalin arziki, da gaske akwai haramci a harkar banki?
To, maganar ta haramci, maganar gaskiya dole sai mun yanzu sau da yawa ina jin Malam Daura in yi magana ya ce ai ko Jaiz Bank da Taj Bank ɗin su ma an ƙi shiga ta ƙofa ne, an shiga ta taga. So maganar gaskiya shine ai shi kansa addini idan ka kalli maganar da ake na interest ne. To kuma sannan interest da yake da alaƙa da kuɗi Na'am.
ai kamar riba. Kamar riba kenan.
Yawa, kamar riba kenan, na'am. Sannan to ita kuma interest wata take da alaƙa da kuɗi ai abu ne wanda yake ba ya daɗe ƙwarai a cikin tsari na addini ba. Kusan sabon fahimta ce ko kuma sabuwar fatuwa. Akwai 'yan karance-karance da na yi, ina da fahimta cewa watakila turawan yamma ne ma suka ƙirƙiri cewa da akwai riba a cikin kuɗi, suka kuma tallata ta a ƙasashen Larabawa domin su samu damar da za su ƙi biyan Larabawa kuɗaɗensu da suke kaiwa ƙasashen Turawar. Duk da cewa akwai saɓanin fahimta, akwai malaman da suke da fahimta cewa riba tana shiga cikin komai har kuɗi, amma kuma har yanzu har a Kano akwai musamman ma mufti, misali ɗan gidan late Sheikh Abubakar Gumi, wato Dr. Gumi, da yake da fahimta cewa ba lalle ne riba ta shiga cikin kuɗi ba, kuma akwai masu wannan fahimtar da. So abin da nake cewa shine ko da akwai wato haramci din, to mu fahimci cewa haramci din ba wai ya fahimta bace ta jamhurin malamai. Wani ba'ari na malamai suna da fahimtar cewa akwai wannan haramcin, haka zalika wasu daga cikin ba'arin malamai kuma suna fahimtar babu haramci a cikin al'amuran kuɗi. Sannan ala ayi halin mu fahimci cewa sau da yawa waɗanda suke karɓar kuɗin nan fa ba karɓa suke don buƙata ta dole ba. Kuɗin banki sau da yawa masu kasuwanci ne suke karɓa domin su gudanar da kasuwanci.
Duk da cewa muna da fahimtar cewa abin da ya kamata a shine a yarjejeniya in an ci riba a raba, in an faɗa a raba. So duk da kusan ba haka ake ɗin ba yanzu a tsarin bankuna na zamani, amma za mu fahimci cewa akwai wani abu kama da haka. Domin riba kaɗai banki take nema, amma kuma ba za ta ba mutum bashin ba sai yana da abin da ake nufin inshora, kuma ita ma bankin sai tana da inshora. Ma'ana duk bashin da aka bayar dai, ko da shi customer ɗin bashi da inshora ɗin, to shi bankin yana da inshora, kuma wannan bashin da ya bayar zai masa inshora ta inda ba zai zama an yi asararsa ba. Kuma shi tsarin inshora, duk da dai ba irin na bature ba ne kai tsaye, to amma akwai shi a cikin musulunci ɗin.
To a Prof, a ƙarshe mu dubi illar da rufe ko karɓe lasisin waɗannan bankuna zai yi ga harkokin tattalin arziki a arewacin Najeriya.
A lalle akwai illa babba, domin da farko dai dama muna da fahimtar da akwai da yawan mutane waɗanda suke son yin kasuwanci ko kuma gudanar da harkokin noma da kiwo ko kuma gudanar da wasu irin kasuwanci wanda suke da alaƙa da noma da kiwo ɗin a karkara da biranen arewacin Najeriya. Amma babban matsalar da suke da ita shine ba su da damar da za su iya karɓar bashi a bankunan da suke a manyan bankuna sanannu. Domin ba su da abin da bature yake kira collateral, abin da za su bayar a madadin wannan bashin da za a ba su. To ala ayi halin, su wannan ƙananan bashi a bankuna sukan iya ba da bashi da bisa amfani da abin da bature yake kira social collateral. Misali, akwai abin da ake kira group lending. Mutane, misali manoma ko kuma 'yan kasuwa ko masu wata nau'in sana'a, za su iya haɗa kansu. Misali, da akwai Professor Muhammad Yunus a Bangladesh, shine ya fara kawo wannan idea ta zama, ya fara kawo wannan fahimtar ta zama kuma sanannen abu a tsarin tattalin arziki na zamani ko kuma harkar gudanarwar bankuna ta zamani. Shine mutane kamar misali mutum biyar sai su kafa ƙungiya, su ne za su zaɓi kansu da kansu su kafa ƙungiya, su zama suna meeting duk sati, kuma duk meeting sun yi kowa a cikinsu zai kawo ɗan wani abu ya ajiye, abin da shine aka yadda. Misali a ce duk meeting an yi kowa zai kawo ₦100 ko ₦1,000 ya ajiye. Kuma wannan kuɗin da ake ajiye ana ajiyewa ne saboda ko ta kwana. Sannan duk lokacin da za a ba da bashi, za a ba su ne a matsayin wannan ƙungiyar, ba wai a matsayin ɗaiɗaikun mutane ba. Misali sai a ce to mutum biyu za a ba a bashi a wannan watan. Idan an ba mutum biyu bashi a wannan watan, ba za a ƙara ba wasu daga cikin members na wannan ƙungiyar ɗin bashi ba har sai lokacin da waɗannan biyun suka biya. To kuma alhakin biyan ba an ɗora shi ne akan su biyun ba, an ɗora shi ne akan ƙungiyar gaba ɗaya. Ta inda idan aka samu matsala, to ƙungiyar ce gaba ɗaya za ta biya, ko kuma su mutane biyar ɗin ne za su biya maimakon mutum biyu da aka ba wannan bashi. Sannan kuma a lokacin ma da aka ba da bashin, za a keɓe wani abu, watakila a ce kashi 5 zuwa kashi 10 na bashin da aka bayar, shi ma dai a sa a wancan asusu da suke tara 'yan kuɗinsu da suke ba da yarwa na a contribution ko kuma na dole da suke bara duk sati. So idan aka ajiye wannan kuɗin, amfanin waɗannan kuɗin shine kuɗi ne na ko ta kwana, ko da waɗannan mutanen ko wani ya mutu ko wani ya gudu ko wani abu ya faru, to waɗannan sauran da suke cikin ƙungiya mutum biyar suna da alhakin sai sun biya kuɗin nan gaba ɗaya. Ma'ana da yanzu wannan group ɗin ko wannan ƙungiyar ita ce a maimakon abin da ake kira, wato abin da mutum zai ajiye a banki domin a bashi bashi ɗin. Kuma za a haɗa su da wani ma'aikacin banki ɗin wanda zai dinga ƙoƙarin ya dinga fahimtar da su yadda za a gudanar da harkokin kuɗin, kuma su tabbatar cewa an ba da kuɗin ba wai an je an yi amfani da su a wani abu wanda ba na kasuwanci ko noma ɗin ba. Misali, mutum ba an ba shi kuɗi ya je ya yi ƙarin aure ba, ko an ba shi kuɗi ya je ya sai abin hawa maimakon ya sa su a harkokin kasuwancin da ya nemi bashin saboda su. So waɗannan su ne ɗaya daga cikin dalilai. Sannan abu na biyu da ake dogara da shi wajen ba mutanen da ba za su iya karɓar bashi a manyan bankuna ba shine mutum ya zama yana da saving culture. Shi savings a banki guda biyu ne. Ajiya, na'am. Akwai abin da muke kira compulsory savings, akwai kuma abin da ake kira voluntary savings. Idan mutum yana da culture na voluntary savings, ma'ana yana da al'adar ya ajiye da kansa ba sai an dole ba, kamar na biyan bashi ko kuma wancan na ƙungiya, to shi ma wannan wani alama ce da yake nuna idan an bashi bashi zai iya biya. Misali sai microfinance bank ce, "Ok, to ka buɗe account da mu mu gani." In ka buɗe account kana sai da dan wani abu ko kana dan yin wata 'yar ƙaramar sana'a, ko mace tana sai da kosai ko tana sai da kuli-kuli ko sabulu ko abinci da sauransu, sai a ga to yaya al'adarta take ta ajiya. Misali, duk bayan sati ko duk wata ɗaya nawa take iya ajiyewa. So duba da wannan, banki za su iya gane cewa to za su iya bata bashi saboda tana da al'ada ta ajiya. So ko an bata bashin, ko da kuɗin ya samu matsala, za ta iya biya domin tana da al'ada ta ajiya dama. Haka zalika kuma duk mutumin da yake da al'ada ta ajiye kuɗi, to ana kyautata zaton yana da ilimin a gudanar da kuɗin kenan. So saboda haka an bashi kuɗin ba za su lalace ba. So saboda haka yanzu rufe waɗannan bankuna zai cutar da waɗannan mutane wanda dama ba su da abin da za su ba babban banki ko kuma manyan bankuna na Najeriya domin su karɓi. Na ce manyan bankuna, ba ina nufin Central Bank ba, ina nufin su conventional banks ɗin nan, ban san ya zan ce ba ne. Domin ba su da abin da za su ba, na'am, waɗannan bankuna domin su karɓi bashi, sai dai waɗancan ƙananan bankuna wanda suke amfani da ko wannan ƙungiya da na faɗa ko kuma suna amfani da ɗabi'a ta ajiya ta mutum ko da baya aikin gwamnati. Sannan abu na biyu kuma, da yawan mutanen da suke aiki da waɗannan bankuna yanzu za su rasa aikin yi. Sannan abu na uku, idan ka je ƙauyuka dama akwai issue na financial inclusion, ma'ana akwai mutane da yawa da ba sa iya shiga harkokin bankuna saboda ba bankuna a kusa da su, kuma suna da buƙatar ayyukan da bankunan suke ko kuma services nake so in ce da bankunan suke bayarwa. So saboda haka kaga kuma waɗannan za su rasa, na'am, su ma waɗannan za su rasa wannan damar. Sannan kuma abin da ya kamata mu fahimta wanda shine muhimmi, bankunan nan ko da yanzu an sake samun wasu fa, za a ci gaba da rufe su. Domin kamar yadda na faɗa a baya, mu matsalar da muka samu shine koyaushe mun ɗauka jahilci zai haifar da ilimi. Za a ga mutum saboda kawai ya karanta watakila accountancy a jami'a ko business administration ko banking and finance, sai a ɗauka cewa ai zai iya gudanar da banki, musamman ƙananan bankuna, ko da ba shi da ilimi na gudanar da ƙananan bankuna, ma'ana ba shi da practical experience, bai taɓa yin aikin banki ba, bai sanya ake ba, amma kawai sai a kalla, musamman waɗanda suke da alaƙa da gwamnati. Sai ka ga mutum yana aikin banki ko an bashi ya riƙe banki tare da cewa ba shi da wani past experience na aiki a banki, bai taɓa aiki a banki ba, bai sanya ake gudanarwa ba, kawai saboda ana ganin ai ƙwararre ne a harkar wato watakila lissafi na accountancy ko ƙwararre ne a harkar business administration ko banking and finance da sauransu. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa ba za mu taɓa ci gaba ta a wannan ɓangaren ba. Misali, kamar ka ɗauka mutum ne ya karanta mechanical engineering a jami'a, sai ka ɗauka cewa yanzu duk motar da ta lalace zai zo ya gyara, ko da kuwa bai zauna a gareji ya koyi kanikanci da sauransu ba. Mun san wannan ba zai yi ba. To haka ma irin ɓangarorin irin banki suke. Wanda yake ɗan secondary school ya aikin banki shekara 5, shekara 10, shekara 20, yana da ƙwarewa ta wanda mutum ko digirinsa nawa ba shi da shi, matuƙar bai taɓa aikin bankin ba, domin abu ne wanda yake na wato gudanarwa, ba abu ne wanda yake na ilimi ba kaɗai. Sannan abu na biyu, inda za mu ci gaba da tsarin cewa ok, ma'aikata tana da microfinance ko makaranta tana da microfinance, za a ɗauko wani malamin makaranta a bashi ya ci gaba da gudanarwa, to shi ma nan kaga ganganci ne, domin ba harkarsa ba ne, ba harkar da ya iya bace. Kamata a kira ƙwararre wanda yake da ƙwarewa a harkar gudanarwa ta banki a bashi ya ci gaba da wannan, domin shi harkarsa ce kuma ya iya, ko da ba shi da ilimi kamar wannan malamin, to za ga yana da ƙwarewa fiye da shi matuƙar ya yi aikin banki ɗin. Sannan wani abu wanda yake shi ma muhimmi ne, za ka ga mu maganar gaskiya ba mu da financial discipline, ba wai a bankuna ba, ko da a kasuwancinmu. Za ga sau da ana cewa mutum ya karye, amma an ka kalla me ya karya shi, ya karye ne saboda baya iya bambance tsakanin ribarsa da kuma ainihin jarin. Mutum yana kallon kullum zai yi cinikin watakila 100,000, amma baya iya lissafa ya gane ribarsa a cikin 100,000 na watakila 1,000 ne ko 2,000. To saboda haka bukatunsa na yau da kullum sai ga kullum watakila bukatarsa 5,000 ce. To kaga yana cinye ribarsa gaba ɗaya ma har cikin jarin nasa yana shiga. So ana nan ana nan sai ga wani lokaci ya karye, bashi ya masa ka, sai ka ji ana cewa ya samu karayar arziki, an masa asiri, tare da cewa kawai rashin lissafi ne da rashin iya gudanar da kasuwanci da sauransu. Sannan wani abu wanda yake shi ma muhimmi ne, za ka ga mu muna da kusan ƙawazuci. Duk sanda aka ce ana raba license na wani abu, Za ga muna da ƙoƙarin mu samu license, to amma in mun karɓa yanzu, kamar abin da na faɗa, mai ciwo a ce ga wasu mutane sun karɓo license na microfinance banks kuma sun ajiye su, har yanzu ba ma su fara aiki da wannan bankuna ba, ba su buɗe su ba, sai ya kasa gane to menene manufar hakan. Ai gwara mutum ya bari ya zama yana da jarin nan na miliyan 50 ɗin ko miliyan 200 da ake buƙata watakila kafin ya karɓo lasisin ɗin, sannan ya zo ya tabbatar kuma yana da inda zai gudanar da bankin, kuma akwai ƙwararru waɗanda za su gudanar da bankin. Sannan wani abu muhimmi shine da akwai abin da ake kira bad loans da yawa. Za ka ga akwai bankunan nan da aka rufe da yawa, da akwai wanda sun ba da basussuka ga mutanen da ba su ake zaton za su bayarwa, ko kuma an ba da basussukan bisa son zuciya. Haka ya zama waɗanda aka ba ɗin ba za su iya biya ba, har aka shiga halin da aka shiga a ciki na rufe bankuna ɗin.
To a ƙarshe, Prof, cikin minti 1, wace shawara za ka bai wa al'umma arewacin Najeriya, lura da cewa dai kusan yanzu a ce yankin ya ƙara shiga tasku, tunda dama babu manyan bankuna, yanzu ƙananan ma an rufe su?
To gaskiya yanki fa zai ƙara shiga tasku kamar yadda na faɗa, musamman mutanen da suke ƙauyuka waɗanda suke son su yi mu'amala da banki, yanzu kuma sun ƙara shiga wani halin ha'ula'i. Haka zalika waɗanda suke birane suke gudanar da kasuwanci, su ma sun shiga halin ha'ula'i domin ba su da abin da za su ba bankuna, manyan bankuna su ba su bashin da suke buƙata na gudanar da kasuwancinsu. So a shawarar da zan bayar, dole ne a arewacin Najeriya mu fifita ilimi fiye da komai, kuma mu fifita sani akan rashin sani. Mu gane cewa karambani baya yi, karambani baya yi. Ilimi shine yake aiki da kuma ƙwarewa. So duk lokacin da kake so ka gudanar da wani abu, gidan jarida ne, kasuwanci ne, a ƙaramin banki ne, mu fahimci cewa mai ilimi kake buƙata kuma wanda yake da ƙwarewa a wannan fannin, ba wai tarin digiri ɗinsa ba, a'a, ƙwarewarsa a fannin, yana da ƙwarewa. Za ka ga komai yanzu a arewacin Najeriya, hatta da wannan harkar da ake, ina yawan faɗe saboda layina ne kuma na san shi ƙwarai, harkar entrepreneurship ɗin nan, za ka ga ta zama karambani kawai, saboda mutanen da ba za su iya ba kuma ba su san ma ba za su iya ba, su suke ɗaukan kansu a matsayin jagororin da za su gudanar da wannan you know waɗannan harkoki. So inda za mu ci gaba da yin wannan abubuwa da wannan ci da ƙarfin, to babu inda za mu kai, kuma ba za mu samu abin da muke so ba ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar raguwar talauci, ta fuskar abubuwa da yawa na ci gaba da sauransu.
Kamar da Prof, mun gode sosai da ka bamu dama muka tattauna da kai dangane da wannan matsala ta rufe bankuna. Da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su yi amfani da waɗannan shawarwari. Mun gode ƙwarai.
To ni ma na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, Malam Muhammad Awal, na gode ƙwarai, na gode.
Madalla, Madalla.
To madalla, an gaishe da Profesa Aminu Daneji, shehin malami a wato masani akan harkokin tattalin arziki na duniya da kuma ƙasa baki ɗaya. To Malam Awal, tattaunawar taku ta yi, duk da dai ta ma yi tsayi, kuma da akwai magana ɗaya, abu ɗaya da na so ka tambaye shi ba ka tambaye shi ba. Ina ganin watakila ni yanzu sai in jefa maka tambayar, tunda kai ma na ga all rounder ne.
Wato to yanzu na tambaya ni ma sai na ansa ta.
Yawwa, yau sai ka ansa min wannan tambaya.
Allah ya sa Na san ta.
Na san masu kallon mu da sauraro za su so su ji ita wannan tambayar. Tambayar kuma ita ce cewar mecece ko kuma menene makomar waɗanda suke da 'yar ajiya a cikin asusun na waɗannan bankuna da aka ajiye su? Yaya za a yi su kenan? Ɗan abin da suke da shi a ciki ya tafi kenan, ko a'a da akwai wata hanya da za su bi su same su?
To a tsari dama, Hajiya, na Babban Bankin Najeriya CBN, ai akwai ma'aikata ko in ce sashi mai lura da idan an karɓe lasisi kenan za a narkar da wannan bankin. In aka tashi narkar da shi, kin ga akwai waɗanda suke da ajiya a ciki. To haƙƙin wannan sashi ne ya mayar musu abin da suke da shi, amma sun bibiya. Musamman mu a arewa, tunda komai namu muna yin sa ne, a yi haƙuri, ba bisa tsari ba. Inda a ce muna yin komai bisa tsari, to ba komai ba ne zai zama asara. Saboda akwai inshora. Inshoran nan dole in ka biya yanzu, misali yanzu Hajiya, kawai na ga an turo min cewa an cire naira 7.50 a account ɗina. To misali sai aka cire wa mutum 1000 naira 7.50, nawa kenan? Ba ƙananan kuɗaɗe ba ne.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Yawwa, saboda wannan naira 7 ɗin sai ka kai za ka rena, amma ƙila kawai wani abu ne, ƙila manaja ne ya bushi iska. To idan a ce misali yadda aka ce an karɓe lasisin waɗannan bankuna, waɗanda suke da ajiya a bankuna, to sai su yi maza sa ido su ga me za a yi.
Ana ce masa reimbursement, wannan abin na dawo da mayar musu da kuɗin su. So dama wannan ita ce ka'ida. Sannan abu na biyu, bankunan suna da damar dawowa su ci gaba da aiki, saboda dama ka'ida ce ta Babban Bankin Najeriya, CBN. Sai dai dawowa su ci gaba da aikin kuma zai yi kama da sabon farawa, tunda an baka dama. Kamar mutum ne matar saki uku ya dawo zai sake aurenta, kin ga ai kamar sabo ne. Yawa, sai ta yi wani auren, ko kuma a'a, ko saki ɗaya ne ta gama idda. Kin ga ta gama idda ai sai ya biya sabon sadaki. To haka abin yake, kamar saki ɗaya ne. Kin sa ai ban lokaci misali mutanen mu za su fi ganewa.
Daman tambayar ta gaba, daman tambaya biyu ce da na saurare shi na ji abin da ya faɗa da ita. Wannan na ya za a iya dawo musu da kuɗin su, sai kuma yaya idan kuma yanzu suka yi misali kamar waɗannan microfinance finance ɗin nan na jihar Kano nan guda 13 da aka yi, ai kaga gwamnati ce ta kafa su. Ba wai 'yan kasuwanni ne Ai suna da shiya, suna da shi.
suka ba. Kasuwanni akwai.
To da ta kafa su, ai kaga ta saka makudan jari. Yanzu kamar misali a ce gwamnatin jihar Kano, tunda abin nan ya shafi wajen kusan ƙananan hukumomi 13, kuma sannan yanzu ga wannan magana da muka dan tattauna akan ta ranar Laraba na cewar matar shugaban ƙasa tana za a ba da tallafin 50,000 50,000, a je a yi tuyar ƙosai, a yi gashin masara ko a yi kuli kuli, wanda zai dan taimaka masu 'yan ƙananan masana'antu ɗin nan ko ƙananan sana'o'i, tun da yake daman su ne abin ya shafa, waɗannan microfinance bank ɗin rufe shi ɗin da aka yi. To yanzu gwamnati ba za ta iya ganin, a naka hangen nesa kana ganin za ta iya shigowa, misali gwamnatin jihar Kano ta ga cewa ta yi ƙoƙarin an cika ƙa'idojin nan da aka shimfiɗa? Kuma shi kansa ƙa'idojin ma ya kamata a ce ai mu yi taza da tsifa a faɗe su dalla dalla, a ji inda masu kallo da sauraro za su fahimta, sannan kuma da masu wanda abin ya shafa na rufe waɗannan ƙananan bankuna.
To abin da ya bayyana dai Hajiya, abin da ya sa aka rufe bankunan nan abubuwa ne guda uku. Akwai daga ciki waɗanda tun da aka buɗe su ma ba a taɓa amfani da su ba. Kamar yadda muka saba, mutum zai gina gida, kin san ni inda nake ganin ana haka sai a Kano. Mutum ya gina gida da shaguna ya bar su, a ce ka ba da haya, ya ce a'a na ƙi, ajiya kawai na yi. To akwai waɗanda daga cikin waɗannan microfinance ɗin da aka rufe, waɗansu tun da aka karɓo lasisin aka biya kuɗin sadakin buɗe su, aka buɗe ba a yi amfani da su ba. Akwai waɗanda kuma ba su cika ƙa'idoji ba, saboda a ƙa'ida kamar asibiti, kamar makaranta, jami'a kenan. Kin ga kamar asibiti, in kana so za ka buɗe asibiti, ai dole shugaban asibitin akwai irin ilimin da ake so ya zama yana da shi da kuma shekarun ƙwarewa.
Yana da shi
To akwai waɗanda ilimin shugabannin bankunan ba su cika ƙa'idoji ba, bai kai matakin da ake so ya kai ba, ko kuma a'a yana da ilimin amma kuma ba shi da shekarun ƙwarewar. Yanzu misali, yawa, yadda misali muka bari a ƙasar nan harkokin ilimi suka zama abin da suka zama, za ki iya samun likita wanda ko da ke su likitoci, ɓangaren likitoci suna ƙoƙari, bara in duba ɓangaren ma aikin jarida. Akwai wanda za ki samu ya je ya karanci aikin jarida, ya kammala da sakamako mai kyau, amma ba shi da publication, wallafa da ya yi a gidan jarida na rubutawa ko kuma ta online, ko kuma babu bidiyonsa inda ya je rahoton wa talabijin ko ya je ya yi wa rediyo rahoto. To irin waɗannan sai ki ga mutum ya zo ya ce ai ina da digiri ko ina da digirin digirgir a ɓangaren aikin jarida, sai a buɗe gidan jarida kawai, sai a ce to shikenan, sai a bashi, ai yana da digiri ko yana da masters a ɓangaren aikin jarida. To wannan ka kawo shi ka saka shi a ɓangaren a shugaban gidan rediyo, sai kuma ga wani gidan rediyon can, shi wanda aka baiwa shugabancinsa shi gaba ɗaya ma ko diploma ko secondary ce da shi, amma yana da ƙwarewar aiki, ya yi aiki shekara 20.
Yawwa, shine nake son dama in ce da kai, ai shi aikin jarida in kace zaka bada misali da shi, misali kaga aikin namu ai shi on the job training akan aikin waɗansu ma da yawa suke ƙwarewa, ba ma karatun ba.
ne, Daga bayanan da shi Farfesa MI Daneji ya yi, ai shi ma ɓangaren bankin haka ne. Kana buƙatar wannan ƙwarewar da gogewar kafin ka zama ka jagoranci a banki. Sai na uku, akwai waɗanda kuma kuɗaɗen da ake sawa ba su kai adadin abin da ake so a ce kowa yana da shi ba, saboda shi banki kuma yana da ƙa'ida, ba kamar shago ba ne ka ce ba kasuwa, baka isa ba. Akwai abin da ake so sai ka kai Kana da shi. Shi yasa ma'aikatan banki sai ka ga an ce ai target ɗinsa miliyan 100 ne, ya kawo miliyan 80, an kore shi saboda bai iya kawo miliyan 100 ba. Dama lokacin da za a baka aikin an faɗa maka target ɗinka miliyan 100 ne, in ba ka miliyan 100 ba za mu sallame ka. Sai ka kawo miliyan 80. So za a zo a zauna a ga shin miliyan 20 da ka kasa kawowa menene ya faru? A alkawari aka yi ba a cika ba, ko rashin kwarewa ce? Kin san bari a yi haƙuri, in akwai ɓangaren da, Hajiya, a yanzu yake cikin ha'ula'i, akwai ɓangaren aikin jarida. Kowa ɗan jarida ne saboda wayar hannu da kuma yanzu Social media, mutum zai ga shi ma ai yayi rubutu, mutum 10, 20.
Social media.
Yanzu kin ga gani ani ɗan jarida ne, ba da aikin da ya fi aikin jarida, amma zan iya zuwa in yi rubutu a Facebook, babu wanda zai kula ni, ba wanda zai ce min kala. Amma kuma zaki samu akwai wanda shi kuma ba dan jarida ba ne, ba abin da yayi, shi kuma zai yi rubutu ya ga mutum 100 ma sun yi magana akan rubutunsa. To amma inda gizo ke saƙa shine sai ranar da wani abu ya faru. Sai ranar da wani abu ya faru sai aka ce to shikenan, je ka damage control.
Subhanallah.
To shi wannan wanda yake rubutun ake bibiyarsa, ake masa comment. To ranar ne aka ce to je ka, gashi abin da ka ce ya jawo rigima, ana can ana kone-kone. To kuma bai san ta ina zai taro rigimar ba. To wannan shine kamar abin da nake ƙoƙarin nuna miki.
To bari mu ansa
bankin da bankunan da aka samar da matsalolin da ke faruwa.
To bari mu ansa wannan waya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya Gambo da Malam Awwal da bakon da ya bugo muku ya ina muku fatan alkhairi gaba ɗaya lokacin ma'aikatan Mahasa Rediyo da talabijin haka dandalin sada zumunta. Kuma Ubangiji Allah ya yi wa wannan shugabannin gidan rediyo da talabijin naku, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ba su sa'a akan ayyukan su, kuma Allah ya kara wa baban da lafiya da nisan kwana.
Amin ya Amin da arzikin Annabi. Na muna sauraron ka.
To kin ga wannan bayanin wannan mutumin da ya bugo waya, Hajiya Gambo, shine bayani na gaskiya. Domin kin ga dai ni kamar yadda nake yawo a duniya, kana zuwa da kwali dama za su ce a'a, ba maganan kwali suke ba, ka me ka kware a kansa. Idan aka ɗauko ka kawai zancen wai ka kawo kwali ma ba a maganan wannan kwalinka. To kuma kin san ba ku manta ba, ai shine ya kawo ana magana wai makudin jarabawa. Saboda haka in kana da kuɗi kawai za a jaraba, za a rubuta ma ka ci kashi 100%, bayan kuma ko kashi 10 baka iya ba. Tunda yanzu misali mu ɗauki gaskiyar magana, ba wai dan ina buga muku waya ba ne, amma Mahasa Rediyo tana na ɗaya daga cikin ƙwararrun yan jaridu masu gabatarwa. Kin gani yanzu kamar misali Halima Djimrao da Aliyu Mustapha Sokoto. Aliyu Mustapha Sokoto na sani a Muryar Amurka, wanda fiye da shekara da shekaru muna faɗan, ina faɗan, ina gaya musu ga matsalolin da aka faru a arewacin Najeriya. To babbar matsalar mu a nan kawai alƙalan da kali ne suke yin komai, kuma wallahi nake gaya miki duk abin da ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Ko ya ga bakin
In ruwa bai zuba ba za ka ganta ba ba.
Ya zo Kano yana son a bashi haya facin, nan take za a bashi. Kuma wannan dan Kano idan aka bashi haya facin din, ba zan faɗa abubuwan da suke biyo baya ba. Kuma wannan matsalar banki ya samo asali fiye da shekara 60 a nan. Idan kuka bibiya za ku gani irin manya-manyan mutanen da ake bi kuɗi har yanzu ba su iya biya ba. To saboda haka shine babban matsalar mu. Matsalar mu kawai idan kuɗi mu kashe, ba ruwan mu da tattali.
To a baka ji waƙar da Shata ya yi ba, ya ce to kuɗi a kashe su, amma in za a kashe su a kashe su ta hanya mai kyau.
Ya to shi kenan, amma na Awal bari ba ka aiki. Ka je ka nemo min waɗanda suka fi sanin tattalin arziki a jihar Kano ko a arewacin Najeriya. Mutum biyar nake so ka samo min wanda suke da miliyan 100. Sannan kuma ka je ka samo min mutum 1000 wanda ba su karatu ba suna da biliyan 1000.
Special assignment.
Tashi lafiya, mai magana ma mai arzikin mutane su dinga ganewa ƙwaƙwalwa da basira da kwarewa ita take yin shugabanci, ita take yin kasuwanci, ba maganan shi boko ya zai sa ka a hanya ne. Amma duk lokacin da ma kai karatun boko baka da gaskiya, baka da rikon amana, ba abin da zaka tashi lafiya. Mai magana ma mai almiskin.
To madalla, mun gode Malam Muhammad Almiskin, kai kuma ga special assignment an baka, ka koma mathematical Awal.
Ai baki sani ba, shi Almiskin ai ya saba. Amma magana ita ce gaskiya, in mutum ya ce ba zai karatu ba ko kuma ya yi karatu ba zai nemi ƙwarewa ba, gaskiya a huhun ma'ahu zai tashi.
To Allah ya kawo ladafi. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Alhaji Malam Awwal da ita
Alhaji Malam kamar dan bori.
A to yau dai gashi yau na tashi Alhaji Malam.
Barka da Juma'a.
Da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah, muna godiya.
Haka yake ta kantama a kan layi Rahama Sharaf Kantama.
To muna saurara ki.
To.
Gaskiya na ji abin da kuka ɗauko yau, kamar magana da wannan wanda ya bugo wayan nan ya yi. Yawwa, na ji daɗin wata magana guda ɗaya da ya faɗa. Cewar mutum yana sana'a, zai rinka da ya ci riba da bai ci riba ba, baya gane shin meye ribarsa a ciki kuma meye uwar kuɗin a ciki, baya warewa. To gaskiya a nan mun amfana da wannan, za ki ga muna sana'a. Amma mu dai kawai burin mu mu ce mun haɗa kuɗi mun kuma siyo wani, ba za ka ware wai ina ribar take ne, shin wai ina uwar kuɗin take. Da kamata ya dama in kana sana'a a ce kana warewa, shin wannan ribar ka ce ka wannan, wannan kuma daman ka za ka sa a cikin kuɗin ka ka ware shi. To kin ga gaskiya mun ilmanta akan wannan tsari. Ni dai dan abin da zan faɗa kenan, anti na, yau Juma'a. Wa kowa barka da Juma'a ta Kantama, kuma na koma garin Kantama.
To muna godiya, Malama Rahama ta garin Kantama. Kuma wannan batu da kike na ware riba da uwar kuɗi, yanzu idan ka ware ma kai mai ƙaramar sana'a, to ai kuma an ce an ruguje bankunan, an ƙwace lasisin su, ina zaka kai? Sai asusu koko cikin adudu. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da Juma'a.
Da Juma'a, da fatan kun yi sallar Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.
Magana ta yi Malam Baki ne tafi da garin Kunya.
To muna gaishe da ɗan mutanen Kunya.
Na ji batutuwan da aka tattauna, Allah ya saka da alkhairi.
Amina ya rabbi.
Ya ma batun wannan bankuna ba hajiya, daman can mutanen karkarar da ake kamar tinkahon muna da su. To gaskiya zan iya cewa ba kusan lokacin da aka kafa su ne suka ɗan motsi ake amfana da su, amma fa yanzu da kamar ma babu su.
To.
Saboda yanzu wani ɗan shekara 5 ma zuwa 7 zuwa 8 haka, an magance wannan banki ba zai binciko ma a ƙaramar hukumar sa ina yake ba.
Gaskiya.
Ni zan iya cewa na san shi, saboda na taɓa ganin ma an ba da irin wannan tallafi farkon kafa shi. Amma abin da rigima ya tashi. Kamar wakilan da aka sa wanda za su karɓi wannan tallafi da lokacin da suka. Ko tsawon shekara guda ne aka bayar.
To.
Amma wallahi su da aka ba su kuɗin su mai da kuɗin bankin. Suka bi ta kan kuɗin suka mallake kuɗin.
Subhanallah.
Abin ya tashi da rigima. Don da ina ganin girma su ma suna yawo a mota wajen karɓo wannan kuɗi. Amma ko wani ban san yadda abin ya kasance ba. Gaskiya kamar daman babu su. Sai dai kuma yanzu tun da an yi wannan batu, Allah ya sa su dawo ɗin.
Amin ya rabbi.
An ɗan fara haska mana abubuwan da ake ciki.
Ok, to madalla.
Fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Malam Ban shi ne tafi daga garin Kunya.
To muna godiya Malam Kunyamatics, Allah ya saka da alkhairi da kuma wannan 'yar shawara kai ma da gudunmuwa da ka bayar a wannan fili namu na Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar da shi kai tsaye daga nan tagwayen tashoshin masu tarin albarka, wato Muhasar Rediyo da Talabijin da Hausa Muke Magana. Kuma maudu'in da muka tattauna a kai ko muke kan tattaunawa a kai tunda da ɗan ragowar 'yan mintuna kafin mu sallama shine batun soke lasisin bankuna 46, wato na ƙananan bankuna microfinance, wanda a babban bankin Najeriya ya yi. Ga wani kiran ya shigo. Salamu alaikum.
Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Jiya Sokoto ya koma na ƙarshe.
Ba kai ne na ƙarshe ba ina ganin ai, in dai ba lokacin ka cinye ba, ɗan Alhaji.
Masha Allah, Hajiya, kai tsaye tana tare da Prince Ibrahim ɗan Alhaji da sukar kuma Buku.
To muna alfahari da kai.
Na farko, ilimin boko yana da matuƙar amfani.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ƙwarewa tana da matuƙar muhimmanci.
Ƙwarai da gaske, dukkansu.
Amfani da muhimmanci sai ka haɗa su za ka samu abin da kake so.
Haka yake.
So kamar inda aka yi magana akan rufewa, ni gaskiya akwai abubuwa da dama da na kalla dangane da rufe bankunan nan. Ba iya matsalar ƙwarewa ba ce ba kawai, Hajjaji. Da akwai yunƙurin ƙasar arewacin Najeriya ma. Hajiya, idan kika ɗauki mutum sukutun da guda, menene abin da zai, ko misali yanzu kika sari kafar shi ko kika sari hannun shi, zai ji zafi. Amma ina ne idan kika sare shi kai tsaye zai mutu? Cire masa kai.
Haka yake.
To a arewacin Najeriya, zuciyar arewacin Najeriya ka kaɓa Kano. Kin fahimce ni ko?
Ina fahimtar ka.
Cikin waɗannan bankunan da aka rufe, guda nawa aka rufe a Kano?
13.
Wace ce take biye wa Kano a arewacin Najeriya? Ke mai ɗaya. Ko mai biyar babu. Haka ne, Malam Awal?
A'a, da akwai mai takwas. Ko?
Lagos ne wannan.
Eh, ya ce a arewacin Najeriya.
Oh, a arewaci. Ok, to na fahimce ka yanzu.
Kuma ne guda uku. Babu mai uku. To haka Hajjaji, idan kika duba da kyau,
Muna kallo, muna kuma ji.
Iyakacin rufewa ba ne batun kwarewa, a'a, waye an duk ba wannan ba, Hajiya. Da wacce manufar aka yi?
Gaskiya.
Sauran jihohin, in dai za ka ce Kano ba ta da wanda ya kware ko mai ilimin da zai iya riƙe maka banki a arewacin Najeriya, to zai yi wuya ka zage arewacin Najeriya in ka cire Kano a samu.
Haka yake.
To amma me yasa a Kano aka rufe 13 zuwa 14, a wata kan arewacin Najeriya wata jiha ba a rufe guda huɗu ba? Hajiya, abin nan a ƙara duba shi da kyau. Ko akwai alamar tambaya. Masana ya kamata su fito su ƙara sharhi da kyau. Amma ni da ɓangare na, Hajiya, rufe wannan abubuwan za a ƙara kassara tattalin arzikin arewacin Najeriya. Kin ji ɗaya? Za a ƙara samar da rashin yadda da bankunan arewacin Najeriya. Kin ji biyu? Za a ƙara samar da wato waɗanda ba su da aikin yi a arewacin Najeriya. Kin ji uku?
To kana ta lissafowa kuma daman ka ce na ƙarshe. To sauran mu 'yan daƙiƙoƙi ma bai ma kai minti 1 ba.
Hajiya, bari mu kura haka.
To
Amma abin da na ɗebo yana da yawa.
To mu haɗa a comment section.
Allah subhanahu wa ta'ala ya duba arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya.
Da mutanen Kano.
To. Magana na ki ne Ibrahim Dan Alhaji daga karamar kuma Bunkure na wuce Bunkure.
To madalla, muna godiya ɗan albarka. Mu haɗa a comment section, in an jima kaɗan Malam Awwal zai baka ansa, kuma za mu me ake cewa, za mu yi documenting dukkanin abubuwan da ka turo mana saboda ko da za mu sake waiwayar su. Masu kallo da sauraro, kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan yammaci, inda muka tattauna akan batun soke lasisin wato ƙananan bankuna, microfinance bank, har guda 46. Kuma a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa huta lafiya.